Amma abin da nake so ki gane, wannan aure ne da ake shi cikin mutunci, cikin karamci, cikin kunya, cikin girmamawa, cikin tausayawa. So ba wai aure ba ne ne na irin wai a'a kaza a'a, saboda me? Saboda iyayen an riga an zama ɗaya. Iyayen ki na ɗauke su ne ba wai iyayen ki ba, a'a, na ɗauke su ne tamkar iyaye na. Saboda haka duk abin da na san zan yi ransu ya ɓaci wannan abin shi. Haka zalika ke ma kin ɗauki iyaye na kamar iyayen ki. To amma abin da zan yi gyara shi ne, a yau idan ni miki abu da baki daɗi ba ki gaya min. In na ƙara gobe ki gaya min, in na ƙara jibi kake gani. Saboda sai kin gaya min abin da ba daidai ba, abin da na yi miki da baki ji daɗi ba ne zan iya ganewa har in gyara. Amma idan baki gaya min ba zan sani. Haka zalika ke ma. Duk abin da ya zo dole ne abin to shi ne sai ki ga zama ya ɗaure. Kin ji?
Shi kenan, insha Allah zan iya bakin ƙoƙarina.
Ka zauna kar kai dawowa garin daɗi zana je.
Kun gane? So saboda haka kamata a ce da a wannan ɗin da ka ko?
Ya na gaggan ku a tsaitsaye, ku zauna da Allah, ku zauna, ku zauna, ku zauna.
Bismillah yana fita.
Ba komai ne ya sa na buƙaci wannan zaman ba, illa dangane da ƙarin albashi.
Albashi?
Gani ne ya kamata a ce an ƙara wa ma'aikatan nan albashi na wata-wata da ake biyan su, da kuma na ƙarshen shekara, kamar bonus kenan.
Ok, kamar su sun miki bayani cewa albashin da nake biyan su bai yi musu ba ne ko?
Kawai shawara ne na duba kuma na ga ya kamata. Irin wannan kyautatawa ma'aikatan ne zai sa kaga sun zauna da kai tsakani da Allah.
Wannan haka ne. Ko da ke to ba wani abu. Na farko dai na ji daɗin wannan magana ta. Shi yana da kyau dama kana tare da mutum ya kasance mai baka shawarar yin abin alheri. Kuma kai ma ka dinga ba shi shawara ya abin alheri wanda zai kai ka aljanna kenan. So ina ganin wannan babu wani abu. Allah Ubangiji ya sa a dalilin wannan ƙarin Allah ya ɗaukaka kamfanin. Eh, wannan ba komai. Sai a yi haka. Yauwa, sai zancen da muke na wani da suka kawo aiki.
Bari in je in prepare muku wani abu tunda na fahimci da na zai daɗe ko?
Okay. Eh, an ce suna, yaushe da aka su an ce wai August, a August ne shi. Okay. To yanzu abin da za mu shirya, ko da yake daman tunani na daman dai tun da kaga August akwai ruwa sosai. Shi yasa nake so a ce muna da wasu motocin standby.
Ni dai Hajiya, abin da zan gaya miki. Kin ga dai kin gama takaba. Ina so ne kin ga ke ba zama kike ba. Ba ki nan yau, gobe ba ki can. To ya kamata kin gane in tafi da Shahida Abuja dan ta je ta ci gaba da makarantar ta, ko me kika gani?
Hajiya, to an yi ban da abin cewa. Kin san halin ɗan yau.
A'a, ba komai.
Kar ki zo ki tafi da ita, ta ki zama, ta dinga miki guje-guje.
Shaida shaida ba za ki bi ni ba.
Hajiya, zan bi ki.
A to kin ji za ta bi ni. Sai mu tattara ina mu ina mu, ki shirya kayan ki ba.
To Hajiya, ni dai ba abin da zan ce sai.
Ya Zubaida, ya kika ga styles ɗin da kayan ki suka miki kyau ba? Kin san tela na special nake ba shi wannan design.
Kai, sun yi kyau sosai. Thank you, na gode.
A'a, ba komai. Ya Zubaida, ni ba kullum addu'a ta Allah Ubangiji ya fito miki da miji ke.
To amin. Allah ya kawo daidai ne.
Ina ku Hamza?
Rana da miki bari, bana son yin wannan. Allah ya ci shi a gefe. Amma dama zuwa na yi. Ki bani aron motan ki, ina so zan fita.
Gaskiya Haidar ya hana, ya ce in daina ba da aron mota.
Waye kuma Haidar?
Mijina mana.
To ina ruwana ni da shi? Waye shi kuma?
A'a, a'a, ya Zubaida, karki zaga mun miji.
An zage shi, shi ɗin banza.
Ya Zubaida, fitar min daga gida. Fitar min daga gida kawai.
Amma yau hakkin yi arzikin da gida da motar da za ki iya kora na?
Ƙwarai da gaske.
To shikenan, amma tsaya ki ji in gaya miki. Tun Da har yau kina da gida, kina da mota, kina da kuɗin da za ki iya kora ta daga cikin gidanki. To shi kenan mu zuba. Ni kuma da ke gaba yanzu muka fara har ƙarshen rayuwar. Kuɗin da na ga an kawo gidan nan kuɗin me?
Kin sa gaba na ya faɗi wallahi. Kuɗi ne na gani ina so.
Ni za ka kawo ₦40,000 kuɗin na gani ina so? Ka san nawa aka kawo ƙanwata? ₦250,000 aka kawo mata. Kuɗin na gani ina so kawai. San ni za ka kawo ₦40,000.
Haba Zubaida. Ba ki da tausayi ne? Ya yake so in yi, ina kike so in shiga da kaina ne? Wannan kuɗin da kika ga na kawo ma sai da aka kai ruwa rana a gidanmu. Ca aka yi ni ɗan gidan uban waye da zan ɗauki 40,000 in je in kai wani gida wajen na gani ina so.
Oh, 40,000 ɗin ma sai da aka kai ruwa rana tukuna aka kawo mu. Kaga? Gashi nan, ka ɗauki ruwan a maida shi inuwa.
Amsawa mai ladabi da biyayya giwa, kaɗan karkare nawa, in kai haƙuri za ka samu mai tarin yawa. Ladan noma halinta zai sanya ta yi kaka gida, abin da ka noma shi zai tsiro mai muni ko abin sha'awa.
Garin daɗi ba shi ne inda ka saba ba, ƙugiyar mutunci abin da ke nisa ta ja maka kusa.
Garin daɗi ba shi ne inda ka saba ba, ƙugiyar mutunci.
Sai haka suna cikin magana shi bai ni ban san me suke cikin nan. Ina shigowa gaba ɗaya kawai sai kasa magana.
Ni fa ba abin da ya kawo ni ba kenan. Ka je. Ban ji wani bayani ba ne har yanzu.
Bayani na.
A'a, kar ka mai da ni can bi ta nan mana.
Anti wallahi ko to auren duka da yau wata nawa ne?
Abu ba wata.
Ai ba wani duk da ba.
To, in an yi aure wata ɗaya, wata biyu, wata uku har yau tsallake haka, dole a bincika. To gaskiya a kai ta asibiti a bincika, saboda idan tana da matsala tun wuri a samu a san abin da za a yi.
Kai. To ai to shikenan ba wani abu. Za a
A dai
Za a kai ta.
Haba, ina munna kin zo ma yanzu yanzu nan gwaggo ta ce mun fa kin shigo cikin gida.
Yanzu idan kake nan dan Allah na Annabi. Ai ni wallahi fushi nake da kawai a ce baba ya rasu amma kasa zuwa ka je ka mun gaisuwa.
To yanzu ba gashi ba gaba ɗaya kin dawo garinmu, kin dawo gidanmu.
Wa ya gaya maka? To ai ni karatu ne kuma ina gamawa zan tattara ina in koma garinmu.
Amma dai kina gidan ai. Dan saki fuskar ki mana, haba sisto. Dan saki mana haba.
To ya aka?
Da, kin sha magani?
Na sha.
Garin daɗi ba shi ne inda ka saba.
Dama akwai magana da nake so mu. Wato lokacin da muka yi aure har zuwa yau, wato Allah dai bai ba mu haihuwa ba, ko kuma in ce dai baki da ciki ko wani abu ne. To shine nake wani tunani. Kin san Allah ya ce tashi in taimake ka. To shine na ga yana kamar yana da kyau, ya dace mu je asibiti ne da ke a duba ki in akwai wani abu ko akwai magunguna da ya kamata a bamu ko a baki ko shawarwari da ya kamata a bamu. To ina ganin yana da kyau mu je asibiti. Ba ke gani?
Eh to ni ma na yi wannan tunanin a da. Sai na ga kamar idan na tare ka na gaya ma na yi rashin kunya.
To wallahi na so in gaya miki tuntuni, to amma kuma kin san shi ne da Allah ya kawo abu. Allah ne ya san me dalili, kuma shi jiran yana da wani abu, to amma kuma dama Allah ne ya ce tashi in taimake ka. Su ba gaza ba ne, idan Allah yau ya yi ba zan haihu ba ni da ba zan samu ɗa ba, wataƙila abin da gani aikin gaba yadda zan yi.
So wannan shi duk abin da kai ga mai hannun Ubangiji, tunda shi ne komai mai kowa. So yanzu abin da za a yi, zan fito da ina sati kamar 12 zan dawo. Shi haka. A kwamiti ɗin da zan yi ba da
Actually, a binciken da muka yi mun gano mijinki bai da matsala. A iya binciken matsalar daga gare ki so ya baki da kwan haihuwa.
Doctor, kana nufin ban da ƙwan haihuwa ba zan haihu kenan har abada ba?
Abin da muka bincika kenan.
Yanzu kana nufin ba zan Doctor, yanzu kana nufin ba zan haihu ba?
Kar ki tada hankalinki saboda mu dai a iya binciken da muka yi to abin da muka iya ganowa ke. Yau.
Haba. Kuma yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa tun farko ba na so ma in kawo magana. Menene? Haba, kada ki manta wani lokacin ke kike sa ni a gaba fa, ki dinga min wa'azi, kina cewa abin da ne bai dace ba. Haba. Ba halin ki ba ne wannan. Ina so ki sani cewa da haihuwa da rashin da duk daga Allah subhanahu wa ta'ala yake. Haba amma ki gane cewa wannan rayuwar ba za ta kai mutum ko ina ba, kuma duk yadda ka kai da wani abin da ɗinka sai abin da Allah ya hukunta zai faru da kai zai faru da kai. Akwai wanda za su yi auren ranar auren Allah ya ɗauki ransu. Me za ki ce da su? Ina so ki nuna min cewa ke mai imani ce. Ina so ki nuna min cewa duk wani abu da ya faru ga bawa yana daga Ubangiji. Ina so ki nuna min cewa da haihuwa da rashinta yana daga Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka ina so fuskar ki ta canja, ta koma wannan walwalar tata da ta saba.
Haidar.
Na'am.
Ba wai ina kuka ba ne ko ina tunani akan bana haihuwa. Haidar. Kishi a Haidar ya zamto cewa tana haihuwa kai baka haihuwa. Haidar, mai dangin mijinka za su ci? Wani irin gori ne ba zan sha a gidan nan ba, Haidar?
Ki haƙuri. Ki haƙuri, ina so ki sani. Ni ɗin nan mai ƙaunar ki ne kuma ƙaunar na har abada. Ina so ki sani ba zan taɓa miki kishiya ba sai ke kin ambata sai da yadda ki. Kuma na yarda da cewa da haihuwa da rashin ta duk daga wajen Ubangiji suke. Aure, yawan aure ba shi ke ba da haihuwa ba, Allah ne ke ba da haihuwa. Idan Allah ya baza in yau da abin a jikina yake babu yadda zan yi. Saboda haka har abada ne ina tare da ke.
Ɗau haƙuri ka riƙe ni taho angona, kar da ka bar ni cikin wani hali. Ɗau haƙuri ka riƙe ni taho angona.
Sannu zuwa. Ina yini?
Ba abin da ya kawo ni ba kenan. Haidar ya gaya min abin da ke faruwa. Likita ya ce baki da kwan haihuwa ko? Akwai matsala. Ba mu da juya a zuriyarmu kuma ba mu fatan mu same ta. Mu haihuwa muke so. Saboda haka ki san na yi, ki san abin da kike ciki. Bismillah.
Gajere mai ɗan sanho, goga mai aikin banza. Gajere mai ɗan sanho, goga mai aikin banza. Mahaifiyarki Azumi ta faɗa min zaki. Kuma ta sanar da ni cewar dangin mijinki ba sa son ki sakamakon baki haihuwa. Gajere mai ɗan sanho, goga mai aikin banza ya mun bayani, ya kuma ba da saƙon laya a baki. Ki je tsakar dare ƙarfe 3 na dare ki shiga makabarta, ki tona, ki sa wannan laya a hannunki. Kar ki yi wasa lokacin da kike aikata hakan, kar ki tsorata. In kika tsorata, kin ga wayannan neman abin duniya ne ya kawo su, tsoro ne mai da su haka, to ke kuma za ki samu taɓin hankali. A tashi a tafi makabarta, ki tona, ki sa wannan laya a hannunki. Kar ki yi wasa lokacin da kike aikata hakan, kar ki tsorata. In kika tsorata, kin ga wayannan neman abin duniya ne ya kawo su, tsoro ne mai da su haka, to ke kuma za ki samu taɓin hankali. A tashi a tafi. A tashi a tafi. Gajere mai ɗan sanho, ba mai aikin banza. Gajere mai ɗan sanho.
Haihuwa. Haidar, haihuwa, ka tashi na haihu, ka tashi na haihu. Ya kamata a ce na haihu. Kai, ƙarya ne, wallahi sai na haihu. Ba ma yanda za a ce ba zan haihu ba.
Ke biya ka yi ama.
Haihuwa.
Amma!
Haihuwa.
Ke!
Sai na haihu.
Amma!
Haihuwa.
Amma!
Mun ga tsakar ka zo ka taɓa wannan. Haihuwa.
Ke! Amma! Ya ina miki magana kina abin nan.
Ka rabu da ni. Haihuwa. Ɗana.
Inna lillahi wa inna ilaihi La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Haihuwa.
Amma!
Haihuwa.
Hello?
Wallahi sai na.
Abakar!
Wallahi tallahi.
Zo da mota, ɗauko mota maza.
Inda za a ce ba zan haihu.
Ka zo da mota, ina tunanin mata ta samu taɓin hankali. Eh.
Wallahi sai na haihu.
Ke amma!
Ba ruwanka, ƙyale ni. Haihuwa.
Garin daɗi yau garin ku zan yo sauka da fatan 'yan garin ku na.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Madalla.
Ashe da kun san ƴarku ba lafiya kuka aura mana? Ka taɓa ganin inda aka aura ma mai hankali mara hankali? Kuma kana sane da zunzurutun kuɗin da muka kashe akan wannan hidima. To ba zai yiwu ba. Tun da wuri ka san mafita. Ka ta can tana hauka. Ban taɓa ganin inda aka yaka. To ka gaggauta sanin abin da za ka yi. Dan ba zai yiwu ba, ba kuma za mu bari ba. Kuɗinmu ba zai tafi a banza ba.
Hajiya, haƙuri za.
Ba magana haƙuri. Abu na ƙarshe da nake so da kai. Ku dawo ku ɗauke ta.
Amma dai ta haukace. Na je wajen yayan Haidar. Take ce mu wai muna sani Muna sane muka ɗauki Amma muka ba Haidar, mun san tana da taɓin hankali.
To ai larura ce, kuma Allah shi ya kaddara mata da. Kuma ɗan adam Allah shi yake da ikon ya jarrabe ka da larurar da ya gada. Kuma mun karɓi kaddara. Kuma tsakanin dangina da naka babu wanda ya taɓa gadon hawa.
Yanzu dai abin da suke nema, ita yayan Haidar ta ce duk wahalhalun da suka yi na aure sai an mayar masu.
Ai wallahi ƙarya ne. Ya ta ci sadaki lakadan ba ajalan ba. Ba kuma yanzu aka yi ba. Sannan kuma yanzu a zagayo a ce wai a biya su abin da ya kamata, abin da suka kashe ba zai yiwu ba, wallahi ƙarya ne.
Kin ga Hajiya, faɗa da mai ƙarfi wahala ne da shi.
Ba ma batun fim ƙarfi ba. Sun fi mu kuɗi, sun fi mu girma in a sama ne. To abin da kawai da yanki, a sako Amma ta dawo gida ta zauna yi mata magani. Na ɗauki Zubaida na ba Haidar a matsayin matarsa ta mai gurbin Amma.
Ka taɗi ƙarya ne, wallahi wallahi ƙarya ne, ba a isa ba. Da wanne zan ji? Da ƙaddarar larurar da Allah ya ɗora mata? Ko kuma da baƙin cikin abin da za a yi min a ɗauki ƴar kishiyata a juya ta ta shiga ɗakinta, ita Allah ya rufa mata asiri namu ya tono. Wallahi ba zai yi ba, Alhaji.
Za ki iya biyan su?
Ni kaɗai na ci?
Garin daɗi ba shi ne.
Sai a gaya mun, dan ba ni kaɗai na haifi 'yar ba. Daga kuɗin zance zuwa na sa rana zuwa na kuɗin kayan lefe da kuɗin na gani ina so. Komai direwa ake a kasafta. In ɗauka ka ɗauka, dangin uwa su ɗauka, na uba su ɗauka. Mu figa mata ita kuma waccan. Ai ba ni kaɗai na haifi 'yar ba.
Garin daɗi yau garin ku zan yi sauka, da fatan 'yan garin ku na son bako.
Garin daɗi zai garin mu zan matar ba, garin so 'yan garin mu na son bako. Garin daɗi zai garin mu zan maka tarba, garin so 'yan garin mu na son bako.
Na tafi na nisa nan kusa ni ba zan dawo ba, ai garin daɗi ɗan halak. Garin daɗi ba shi ne inda ka saba ba, ƙugiyar mutunci abin da ke nesa ta ja maka kusa.
Garin daɗi ba shi ne inda ka saba ba, ƙugiyar mutunci abin da ke nisa ta ja maka kusa. Garin daɗi ba shi ne inda ka saba ba, ƙugiyar mutunci abin da ke nisa ta ja maka kusa.
Gaishe ni in amsawa mai ladabi da biyayya giwa, kaɗan karkare nawa, in kai haƙuri za ka samu mai tarin yawa. Ladan noma halinta zai sanya ta yi kaka gida, abin da ka noma shi zai tsiro mai muni ko abin sha'awa.
Garin daɗi ba shi ne inda ka saba ba, ƙugiyar mutunci abin da ke nisa ta ja maka kusa.
Allah shiga fita malam, game da taɓin hankalin 'yar wajena Amma. An yi bincike an gano za ta iya samun lafiya, Allah shiga fita?
Ai game da ciwon Amma, a binkicen da na yi, aljanu ne kuma sun taɓa ta, sun nausa.
Babu maganar ta warke ko sauƙi a cikin lamarin nan, domin a binciken da ne ban hango sauƙi ba. Ai kwata-kwata babu sauƙi a ciki. A to zama ƙarya ne? Tun da kuke tare da mahaifina yake maka ayyuka bai taɓa gaya ma ƙarya ba. Bare ni kaga in na gaya maka ƙarya ai na ci amanaka. Na ci amanaka. Ai in haka ne ban ga amfanin tare ba. Ai a binciken da nai ban hango sauƙi tare da amma ba. Eh, ai babu sauƙi a lamarin, ban hango sauƙi ba.
Ba sauƙi.
Aha.
Ba sauƙi mana. Mana.
Shida. Gida.
Da aka yi awon na kanka haka. Lafiya?
Ki dai bar kawai. Tun mai gidana ne ta samu taɓin hankali.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, Ubangiji Allah ba ta lafiya.
Kuma kin ga yanzu dole ya aure. Aure ya kama shi.
Allah ya sauwaƙa.
Kin ga Shahida, yanzu da za ki yadda, ai da sai in kawo shi in haɗa ku, ku gaisa da shi ko za ki so shi.
Kai kan kara ka san na gama soyayya. Ban taɓa son wani ɗa namiji a duniya face Aliyu. Kuma kai kan ka san baba ya raba ni da shi. Saboda haka wa kuma zan so bayan shi?
A'a Shahida, ba a haka. Ba a saurin yanke hukunci. Ki ba wasu dama ki gani mana.
Gaskiya ba wata dama da zan iya ba wani ɗa namiji yanzu, saboda ba wani ɗa namiji da zan iya so yanzu. Ka ga to duba ka gani yanzu Aliyu ya tafi, ban san inda yake ba. Shi ma bai san inda nake ba. Kaga ba yanda za a yi. A wata dama da zan iya ba wani ɗa namiji.
To, na ƙyale ki, ɗayan tashin shiga ciki.
Malam Haidar, wannan abu da ya faru da wannan ‘ya tamu amma ta shiga cikin wannan mawuyacin hali, kadara ce daga Ubangiji, wanda ya ce mu yadda da kadara alherinsa ko sharrinsa. To amma a sabili da ɗaukanmu da kai tamkar iyaye, muka ga ya dace da mu yi shawara a tsakaninmu akan wannan matsala da kake fuskanta, saboda wahalan da kake sha na kai komo game da ita wannan yarinya. To mun zauna mun tattauna mun yi shawara akan yaya za a yi a magance wannan matsala. Sai muka ga ni na amince kuma na baka 'yar uwarta Zubaida, domin ita amma da take da matsalan ka bar mu da ita a gida mu ci gaba da yi mata magani. Domin wani malami da na kawo ya ce da ni matsalar ta ba karama ba ce, babba ce. Da haka sai mu ci gaba da yi mata magani, kai kuma mu barka ka huta domin ka fuskanci ita kuma wannan da za a daura maka aure da ita. Sai mai fata a Ubangiji Allah ya sanya muku albarka, Allah ya rufa muku asiri, ku zama aure lafiya. Na gode sosai, Allah ya sa muku albarka.
Garin daɗi ba shi ne inda ka saba ba, ƙugiyar mutunci abin.